Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda. Chief Admin na FCT Abuja, Ɗawisu sarkin ado na damben gargajiya gaba ɗaya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, bayan wata 2 ko 3 da ya wuce na taɓa faɗa ma duniya cewa akwai 'yan dambe wa'anda muka gayyata ko kuma muke ma training, ake ta cewa ya kamata a gansu. So ba a gansu ba, to lokacin ganin su yayi, domin kusan Gurmaɗa irin su Alhaji Yahaya Kashankari, irin su Alhaji Sani Birnin Kebbi, su Alhaji Sirajo, irin Jamawa, irin su ciyaman nasu Baba na 'Yan Kuzo, irin su Usaini Adamu Kazaure, irin su gasu nan dai haka, sukan ci gaba da latsa mu cewa Kudawa ba mu da 'yan dambe. Wannan magana kuma na tabbatar ma duniya cewa ba gaskiya ba ne, domin 'yan dambe ko a ina suna raguwa suna karuwa. Duka yau duka gobe annabin jiki, ba a iya gane yaran ma suna ƙoƙari, domin a bige ka yau a bige ka gobe, dole wani sai ya sadda. So dole sai ana yi, ana employing, ana ƙara wasu. Duba da yadda na gaya ma jama'a cewa akwai yara matasa da muke training, to yanzu Allah ya da ikon shi lokacin fitowar su yayi, ga su a tare da ni. Kuma kamar yadda nema ƙungiyoyi alkawali, insha Allahu yaran nan 'yan asalin Garkawa ne, 'yan Jos. Duba da yadda kowa ya san cewa kudu tana da mahimmanci a garin Jos Plateau kenan, irin ɓangaren su Shandam, Lantan, Garkawa, Jarmai. In ka je kuma a ɓangaren Jigawa, Jigawa gaba ɗaya garina ne a matsayina na Bakude, wato irin su Haɗeja su ina ne, za ga gaba ɗaya Kudawa ne. Kano ma garina ne, kudu ne, amma yanzu muna 50-50 da su. Katsina kuma garina ne mahaifa, amma kuma ban yin Katsina a harkar dambe, domin ni kudu ne zalla, ba ni ba aikin Katsinawa a harkar dambe. Duba da irin yadda muke ta alfahari da garin Zaria, Zaria ma garinmu ne na kudu, Kaduna kuma 50-50 muke yi da su. So kamar yadda aka sani, ƙungiyoyi na dambe, kamar yadda garkuwan Kudawa fiya-fiya na Kudawan dambe nema duk wani ƙungiya alkawali da akwai sabbin yara, har wasu suke ganin mun yi shiru kamar ruwa ya ci mu, na ce su saurara. To yau Allah da iko ne lokaci yayi da sabbin yaran na wa'anda 'yan dambenmu na kudu ma ba su san su ba, za su fara ganin su gidan Ali Zuma Ɗan Yabo daga gobe zuwa jibi. Za mu a madadin Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Bardan Zazzau Suleja Tafidan da kuma ciyaman na Kuda na Najeriya gaba ɗaya, a madadin Dallatin Kuda Alhaji Lawan Ahmed a kashe, da Nuhu Bayis, da ni garkuwan Kuda, wanda muka tsara muka shirya yaran nan da su bayyana a gidan Ali Zuma. Za mu miƙa ma Ali Zuma yaran nan guda shidda ne, za mu fara bashi guda uku ya fara ganin yadda yaran suke kafin wani lokaci. Ana gamawa baya baya kulkusa dama ɓamɓarewa ma makwabcina ne, in bashi shi ma su mai wata 3. In tafi Zaria wajen Anas Sadauki in bashi yaran shi ma su wata 3. In tafi Kaduna wajen Fiyalo in bashi yaran su wata 3, sai in miƙa ma Ɗan Liti Kano. Da mun gama kuma sai mu kai su Katsina wajen Tambuwal kahin su fara zuwa Ibadan Lagos wajen Aminu Kaura Goje. Yaran nan kamar yadda na gaya ma Gurmaɗa da Jamawa, to yaran nan fa za su addabi duniya, saboda haka a kiyayi yaran nan. Za a fara ganin damben yaran nan in Allah ya kai mu gobe Asabar da kuma Lahadi. Da kuma sauran 'yan damben mu wanda ba su san su ba, su kama ma irin su Alin Bata Isakka a harkar dambe, su kama ma su Rabe, su Biyin Sama'ila, su Bokan Sama'ila, su Dogon Ɗan Sharif, su waye Kudawan mu dai gaba ɗaya. Yaran za su yi masu biyayya yadda ya kamata, kuma za su kama masu a gudu tare a tsira tare. Domin mu kudu, ko yau ka shiga kudu to uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, babu wani bambanci, babu cewa a'a ni ɗan Kaduna ne, wannan ɗan Katsina ne, wani ɗan Jos ne, ina ne. Kudu ta ƙunshi garuruwa kala-kala. Akwai Inyamurai cikinmu suna bugawa mu dambe, Yarbawa ma duk gasu nan, duk gasu Topic nan, gasu ajiya ɗan digiri nan, su wane ne. So duk sassan Najeriya inda ake da state, babu inda ba mu da Bakude zai iya fitowa ya ce zai buga mana dambe. Saboda haka duniyar dambe ina gayyata duk wani babban supporters da ƙarami ma gaba ɗaya su sa ido su ga yaran nan gobe zuwa jibi za a fara ganin damben su. Kuma ina ma duniya tabbacin ba garori ba ne ba, wa mel ne wa'anda za su ba maza kashi. Saboda haka Gurmaɗa su shirya, kuma Jamawa ma su shirya, domin mu kudu gwani baya karewa. Tun asali, tun asali, in wannan ya tashi wannan zai tashi, in wannan ya kwanta wannan zai tashi.
Kannan kuma mu gwaninmu ba a yin irin kamar nasu. Tankar ɗaya da goma ne, dan da ka ce Jafaru Kura a harkar dambe, to ka rufe da addu'a ka ce Shagon Mada. So saboda haka ba mu da haushin kowa a harkar dambe, amma muna tabbacin yadda ake cewa ba mu da 'yan dambe, ga baki nan ba a san halinka ba. Kuma a madadin ciyaman na Kudawa gaba ɗaya, Alai Tanko, daraktan magina magayakin Birnin Zazzau, Suleja ta fidan da kwa, a madadina na protocol na Kuda, chief media kuma fiya-fiya na Kudawan dambe, na sako yaran nan, na miƙa ma Ali Zuma hannu da hannu alƙawali ga sunan za a fara damban nan da su kafin saura guda uku su fito a duniya a gansu. Saboda haka ina matabbacin masu kallon dambe za su yi alfahari da yaran nan, 'yan asalin Jos ne, 'yan Garkawa ne, gari mai tarihi wanda muka yi Jafaru Kura, wanda duk bakudan duniya ko ba kalli damben Jafaru Kura ban ka ji tarihinsa, so ba za ka manta da shi ba. Don wani lokaci a kowane lokaci za ka ga wani ma ba su kalli damben Jafaru Kuran ba, amma sukan goya da shi in sun fito a harkar damben. Duba da dai duk da 'yan damben yanzu za ga 'yan shekara 5, 7, 8, 9 ne, 10 ba su kalli dambensa ba, amma sukan yi laƙani da tarihinsa. Kamar yadda ba shi ne babba ba a kudu, akwai manyansa, akwai irin su Ɗan Cana, akwai irin su Dogon da Kidaka, akwai irin su Daga Kano, akwai irin su Sa'idu ɗan mutanen Wasagu, Garba ɗan mutanen Wasagu, su Haruna Gaza Boyi, wanda su wannan 'yan damben yanzu ma ba su ma san sunansu ba, bare ma su kalli dambensu. Amma duba da abun yana tafiya da lokaci, dole in ka zo za ka ji tarihin wane shine wane. Duba da yanzu sai ka rasa ma a cikin Kudawa wa ake ma waƙar Jafaru Kura, sai Biyun Ɗan Sama'ila, ko a Zaria ana masa. So in ka tambayi Biyun Ɗan Sama'ila ya ake, ya Jafarun Kura yake ma, bai ma san shi ba, sai dai ya gan shi a bidiyo. Ko a baya baya ma irin su Shagon Alaban nan ma ba su kalli damban su ba. To amma abu yana tafiya da zamani da lokaci. Saboda haka ina tabbacin in Allah ya yarda amanan nan da mu Kudawan Najeriya gaba ɗaya muka mika ma Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari na Altina Kajiji cewa ga yaran nan guda uku ya fara da su ya gani, amana bisa amana, domin duk irin yadda kake so ɗan dambe ya ma wani abu sai ka haɗa da ƙungiya, domin ƙungiya shi zai kasance tare da ɗan dambe, wahalar shi da daɗin shi da yadda yake. Mu a matsayinmu na manyan supporters na duniya mukan taimaka, domin mu ba amfana muke da su ba, sai dai su amfana da mu. Ƙungiya kuma su suna amfana da ɗan dambe, kuma ɗan dambe yana amfana da su. Mu kuma sai dai mu soyayya kawai mu ba da dan ra'ayinmu. Saboda haka shi yasa ba wai wani abu ba, za mu mika su hannun ƙungiya. In Ali Zuma ya gama da su za mu rarraba su duk ƙungiyoyi da ka sani. Kuma muna fatan in Allah da sun shiga harkar nan a sa'a, kuma za su gama ta a sa'a. A nan dai ne ba su fito ba sai yau zuwa gobe, amma a sassan su can garuruwansu sun kai shekara 2, 3 suna yi kamar yadda Gurmaɗa suke yi. So akwai damben gida da suke yi. So saboda haka sun fito kuma za a fara fafatawa da su, kuma za a ji sunansu, kuma yaran nan ma za a yi hira da su, duniya ta sani, a san cewa yara ne wa'anda ke da ladabi da biyayya, kuma za su zo a gudu tare a tsira tare. Mu kuma a matsayinmu na supporters wanda za mu tsaya mu ga cewa me ya kamata mu yi a kan yaran, duk wani taimako da ya kamata mu taimaka a matsayinmu na masu ra'ayinsu, za mu yi iya gwargwadonmu. Kuma mun san insha Allah yaran za su yi biyayya, domin uwayensu da uwa mace da uwa da namijin duk mun yi magana da su cewa a kulan masu da yaransu, domin shaye-shaye da kusan neman mata da rashin cika alkawali yakan bata harkar da duk mutum zai yi. Ba dole sai harkar dambe ba, amana dai ita ɗaya ce. Kuma mun ɗauki alkawali in Allah yadda, kamar yadda Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Birnin Zazzau Suleja Tafidan da kwa ya ɗauki amana da uwayensu da cewa babu damuwa, insha Allah za a kulan masu da su, za mu mika su hannun Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari. Kuma akwai yiwuwa haka in Allah yadda zuwa gobe za a fara ganin dambansu, a zo a kalli dambansu a wannan biki na Sha'ibu Ado Soja. Za a ga yadda za su fafata dambe daga damben safe har zuwa damben yamma. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina gayyata kowa da kowa. Kuma kamar yadda na faɗi, lokaci yayi na cika alkawali, domin mun yi magana nan shi October, November, December, yanzu ga mun shiga January, February, mun fito da yara. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu nasara ya sa mu dace. Mai magana sunansa Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, chief admin na FCT Abuja, ɗan Katsinawan duk kunya gare mu tsoro babu. Ɗawis sarkin ado na damben gargajiya gaba ɗaya.